Tarihin bara a ƙasar Hausa. Karantawa da shiryawa Jaridar Gaskiyar Alƙalami Multimedia. Rubutawa Biciya Mai Sango. Akwai 'yan wata ƙabila da ake kira Toroɓe, 'yan asalin Futa Toro, Turawan Faransa suna kiransu Tarkole, Hausawa na kiransu Torankawa. Duk da ba a san su da kiwon shanu ba, amma cakuɗuwarsu da Fulani a yankin tsohuwar Gambiya (Senegambian Region) ya sa yarensu ya ɓace, don haka suka ɗauki yaren Fulatanci Fulfulde ya maye yarensu. Abin da 'yan wannan ƙabila suka yi fice a kai shi ne yawon karatun addini da koyarwa. Tun da wannan ne kaɗai aikinsu, sai ya kasance duk inda suka samu kansu, al'umma ce ke ciyar da su. Saboda haka ne ma aka sami wani karin magana da Fulatanci mai cewa, idan da babu ƙwarya da ba a san ta yadda Toroɗo zai rayu ba. Ana nufin akushin da ake ba su sadakar abinci a ciki. Domin ita kanta kalmar Toroɗo an samo ta ne daga kalmar Toroɗe, wato a ba mu sadaka. Wannan ita ce ƙabilar da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya fito. Kuma har yaƙe-yaƙe sun yi tsakaninsu da Fulani a Futa Toro, kamar yadda Wazirin Sokoto Junaidu ya tabbatar a littafinsa mai suna Tarihin Fulani, marubucin kuma jika ne ga Shehu Usman ɗan Fodiyo. Yadda mahaifan Shehu Usman ɗan Fodiyo suka sami kansu a ƙasar Gobir. Musulunci ya kafu sosai a ƙasar Gobir kafin zuwan iyayen Shehu, haka kuma suka sami karɓuwa wajen ci gaba da koyo da koyar da karatun addini a Alƙalawa da kewaye. Shehu kansa ya yi karatu a hannun malamai da dama bayan mahaifinsa. Wannan malamai sun fito daga ƙabilu mabambanta ciki har da Hausawa. Wasu daga cikin 'ya'yan Sarkin Gobir Muhammadu Umaru Bawa Jangwarzo sun yi karatu a gurin Shehu. Waɗannan 'ya'ya nasa kamar su Muhammadu Yunfa ɗan Sarki Bawa Jangwarzo shi ne sa'an Muhammadu Bello, shi kuma ƙaninsa Ibrahim Mayaƙi sa'an Buhari ne, wato Bello da Buhari 'ya'yan ɗan Fodiyo ne. Kuma tun da Torankawa suka shigo ƙasar Gobir, fada ta ɗauki nauyin cinsu da shansu daga baitulmali. Kasancewa Shehu ya ƙalubalanci haraji da jangali a lokacin da ya bijiro da zarge-zarge a kan sarakunan ƙasar Hausa, sai ya yi watsi da karɓar haraji bayan cin nasarar amsar mulki daga Sarkin Gobir Muhammad Yunfa. Haka tarihi ya nuna yadda gwamnati ta mayar da hankali wajen amfani da ganimar da aka tara lokacin yaƙi wajen gudanar da ayyukan gwamnati na yau da kullum, ciki har da ciyar da ɗaliban tsangayu. Ba da daɗewa ba, Shehu ya fuskanci mulkin gwamnati ya bambanta da karantarwa ko wa'azi. Nan da nan ganimar da ke baitulmali ta ƙare ƙaf, ba kuɗin gudanar da gwamnati. Haka ciyar da ɗaliban tsangayu ya gagara, tun da dama da harajin da ke a baitulmali gwamnatin tasa ta dogara. Har ɗaliban tsangaya suka fara yawon neman abinci, bara. Wannan shi ne asalin bara da muke gani almajirai na yi a ƙasar Hausa. Sakamako ne da dokar 'yan koyo ta haifar wanda ake kiransa a Turance "Policy Somersault by Amateur Leaders." Gudun kada Shehu ya yi abin da Hausawa ke kira an yi amai an lashe, sai ya gwammaci ya miƙa mulki ga ɗansa Muhammadu Bello ya kuma koma gefe. Idan za mu iya tunawa, Shehu ya ƙalubalanci sarakunan ƙasar Hausa da yin mulkin gado. Shi kuma Muhammadu Bello ba yadda ya iya, dole ya dawo da haraji kan 'yan ƙasa. Haka dai al'umma suka ci gaba da gunaguni tare da cewa ba alkawarin da suka yi da mahaifinsa ba kenan lokacin da ake neman gudunmawarsu kafin yaƙi. Ga shi tuni Shehu ya koma gefe. Wannan shi ne asalin bara a cikin da ƙananun yara suke yi da sunan neman ilimi. Tsokaci: Kasancewar 'yan ƙabilar Toroɗe Torankawa zama Fulani a yau sakamakon yarensu da al'adunsu da suka rasa zuwa na Fulani, ba ya kore samuwar ƙabilar Fulɓe. Haka don 'yan wasu ƙabilu sun narke cikin Hausawa ba ya kore samuwar 'yan asalin ƙabilar Hausa da aka samu a ƙasarsu.
Da yarensu har da al'adunsu. Allah ya ji ƙan magabatanmu Hausawa da Fulani ya kuma yafe musu kurakuransu. Mun gode. Daga jaridar Gaskiyar Alƙalami Multimedia.